Asusu. Shin kun san menene asusu? Kun san ma menene amfanin asusu a tare da mu? To, asusu wani guri ne ma'adana na kuɗi inda muke tara kuɗi muna ajiyewa ko don dashi ko don taimakawa kai. To, shin muna yin asusu a cikin unguwanninmu domin taimakawa kanmu da kanmu? Misali, gidan da ake da marayu, wannan asusu idan ana tara shi zai ringa tallafawa marayu, walau ta wajen makarantarsu ko kuma sa su a makaranta ko sai musu littattafai ko jakunkunan da za su makaranta. Shin muna yin asusu, asusun da zai tallafa wa gidan da aka yi rasuwa domin sayan likkafani ko magarya, a'a, ko turaren da za a sa wa mamaci, kai hatta tukunyar da za a je a rufe mamaci, inda nan gidan kowa ne? Shin duk muna tanadar waɗannan abubuwan? Shin muna tuna matar da ta rasa mai gidanta, ga yara kuma babu abin yi? Muna yin wannan asusun domin mu tallafa mata wajen nemo mata sana'a wacce za ta yi domin riƙe 'ya'yanta? Shin muna yin asusu domin taimakawa motar gawa a zuba mata fetur, ko kuma idan tana buƙatar wani gyara a gyara ta domin ɗaukar mamaci zuwa gidansa na gaskiya? Shin muna tallafawa 'ya'yayenmu daban-daban a cikin unguwanninmu? Shin ko muna iya tunanin cewar muna gyara kwatocinmu, saboda wannan kwatocin su ne suke jawo mana sauro da cizon sauro da cututtuka da muke fama da shi, wanda yake bisa ƙazanta shi ne yake jawo mana? To jama'a, idan har ba ma yin asusu, lalle ya kamata mu fara daga yau. Sannan kuma kada a ce sai masu kuɗin unguwa su su kaɗai za su yi asusu, ko kuma su su kaɗai za a je neman taimako gurinsu. Da ni da ke da kai da ku duk za mu iya bayar da abin da Allah ya hore mana, daga ₦50 ko ma in ce 20 zuwa abin da ya sauwaƙe mana. To, mu nemi yarjejjattun mutane wanda muka yarda da su, masu amana, mu yi asusu tare da su domin mu tara wa kanmu wato abin da za mu yi wa kanmu sadaka jariya. Mu yi asusu.